Sadarwa na ƙasar Nijar ya fitar da wata sanarwa a shekaran jiya a inda yake bayyana cewa duk mutanen da suke da amfani da wifi na Starlink da aka fara aiki da shi a cikin shekarar da ta wuce a Nijar. Ya ce gaban nan duk wanda yake so ya amfani da wannan wifi, in dai har yana so ya amfani da shi ne a shago domin ya bawa mutane, mutane su rinka zuwa suna ba da dala 20 suna yin kwana 2 suna amfani da shi. Ya ce to nan gaba duk wanda zai yi irin wannan wifi dole ne sai gwamnati ta yi mishi takarda, sannan kuma zai rinka biyan haraji na ƙasa akan wannan abun. Wasu daga cikin 'yan Nijar dai sun zargi kamfanonin sadarwa da shigar da ƙaran kamfanin Starlink domin ganin a shekarar da muke ciki ta bana a cikin birane da yawa na Nijar, musamman irin su Zandar, Maradi da Tawa da sauran garuruwa su Yamai, suna yin amfani ne da Starlink. In kana da shi a kusa da gidanku ko wani mai shago ya kafa shi a kusa da gidanku, kawai zaka je ka biya shi ne na sati ko kuma na kwana 2, ka zo kana aiki da shi, kuma gashi da ƙarfi da ingantaccen rezo, ba ɗaya ba ne da wannan kamfanonuwan na sadarwa da muka saba gani a Nijar. Wannan dai ya bayyana cewa kenan ƙararren matsalar rezo da ake fama da ita a Nijar da ƙarancin intanet ba matsala ba ce ta kamfanonuwan sadarwa. Kamfanonuwan sadarwa ba su da matsalar komi, kawai harajin da ake tsora musu da ƙarin kuɗin da aka ɗora musu shi yasa suke ƙara kuɗi, sannan kuma ba sa kawo ingantaccen rezo a Nijar saboda sai sun kashe kuɗi za su kawo. Wannan babban dalili ne da zai nuna wa 'yan Nijar cewa matsalar su ba wai daga kamfanonuwan sadarwa ba ne, daga ministan sadarwa ne. Shi kuma ministan sadarwa gwamnati ya kamata ta tsawatar mishi, kuma ministan sadarwa baya abu ba tare da umarnin gwamnati ba. A baya baya dai 'yan Nijar sun fito suna zanga-zanga akan tsadar mega a Nijar, a yayin da suka gama zanga-zanga su suka kare, har ma aka ce za a yi wata zanga-zanga ta ƙarshe wanda daga ita ce za a yi zaman dirshan akan hanyoyi. Sai dai gwamnatin Nijar ta ba da umarnin cewa ta hana wannan zanga-zangar saboda za ta iya kawo hayaniya a ƙasa. To sai dai duk kiraye-kirayen da matasa suke ga gwamnatin Nijar akan cewa a kawo musu sauƙi akan mega a ƙasar Nijar, gwamnati bata saurari wannan koken ba, sai da suka ce za su yi wata zanga-zanga wanda za su yi zaman dirshan a kofashin wannan kamfanonin, sannan gwamnatin Nijar ta magantu, ta fito da wata takarda ta ce ta hana wannan zanga-zangar. Shin kuna ga wannan matsalar ta tabbata cewa daga kamfanin ba daga kamfanonuwa ba ne, ƙasar Nijar ta take da damuwa? Shin yanzu kun gane cewa ba wai Nijar ba ne, matasan Nijar ne ba a so su shiga social media su yi karatu? Shin in ma haka ne, to menene dalilin da yasa gwamnati ba ta so matasa su shiga? Gwamnati tana ɗaukan matasan da suke social media da wanda suke cikin media gaba ɗaya a matsayin 'yan ta'adda. Suna ganin cewa duk wani abu da suka yi ba daidai ba, in matashi ya gane daidai zai zo ya faɗa musu gaskiya, su kuma wannan shine ba sa so, saboda wani in ya faɗa, in wani bai gane ba, wani zai gane. Kuma dama matsalar mu a Nijar yau shine rashin faɗin albarkacin baki, duk shi ya kai mu halin da muke ciki. Kuma gwamnatin CNSP bai kamata a ce ita ce za ta ringa tauye wa talakawa haƙƙin su, kuma tana mantawa da alƙawarin da ta yi wa talakawa na cewa ita gwamnati ce da ta zo domin talakawa. In dai har ta zo ne domin talakawa, bai kamata an kawo wani abu da zai kawo talakawa sauƙi ba ta fito kuma ta yi magana akai ta ce ta hana wannan abun. Ta ƙarshe dai yanzu wannan kamfanonin da aka ɗora, wannan harajin da aka ɗora zai sa inda kake ba da dala 20 kai awa ɗaya ko kai kwana 2, so yanzu zai zama sai ka ba da dala 100 wataƙil za ka yi wannan kwana biyun. Kun ga an koma baya kenan. Kenan ko da ma kamfanonin sadarwar ne suka kai karan wannan Starlink din, bai kamata a ce gwamnatin Nijar a matsayin ta na gwamnatin da ta ce ta zo don talakawa ta bi bayan su ta yanke wannan hukuncin ba. Kuma duk wanda kaga yana jin daɗi akan wannan hukuncin, to shine yayi wa kansa, domin abin sai ya zo kan shi yau da gobe, saboda ko shi bai yi karatu ba, dan shi zai yi karatu. Kuma inda wannan rezon da ake da shi a Nijar mai ƙarfi, karatu ya fi inganta, saboda dalilin rashin rezo da wutar lantarki shi yasa ko ga ba ma kera komai a ƙasar mu, ba ma iya yin komai da kanmu, sai dai mu je mu. Kuma abubuwa da yawa ana koyan sa a internet yanzu, ba irin na da ba da sai ka je makaranta ko baka iya wani yare ba ko wani abu, zaka iya koya ta internet. Gashi nan komai da komai akwai. Mun zuba ido mu ga ta ya za ta kaya tsakanin yan Nijar da kuma wannan wanda suke kafa Starlink na sayarwa. Kuma gwamnati ta ce ta ware wasu mutane wanda suka sa a gidansu, ko kuma in ka sa a shagonka wanda kai kaɗai ne za ka yi amfani da shi ba tare da wani ya yi amfani da shi ba, ba za ka biya kuɗi ba, ba za ka kawo kan doka ba. To amma fa ya kamata ku sani, talakawan da suke zuwa suna ba da dala 100, dala 20, gwamnatin Nijar ta san cewa ba za su iya sayan wannan Starlink din ba domin yana da tsada. Dole wanda zai saye shi sai dai ya saye shi ne domin ya yi kasuwancin shi, mutane su rinka biyan shi a wata, ko kuma mutane su rinka biyan shi a sati sati, ko duk kwana ka zo ka ba da kuɗi a baka ka yi amfani da shi na awa 1, na awa 2, na awa 3, ka sauka ka tafiyar ka. So abin da yasa gwamnatin Nijar ta ce ta ba da dama ga duk mutanen da suke so su saka a gidansu su saka ba tare da wani matsala ba, su an ba su dama, gwamnati ta sa hale musu, ba za su ba da haraji ba, saboda ta san cewa majoratin 'yan Nijar talakawa ne kuma ba su da ƙarfin da za su iya sayan wannan wifin da kansu su sa a cikin gida. Ko in ba ku manta ba, wifi ma na da can wanda aka yi shi wanda shine mai araha, babu mutumin da ba mutane kowa ba ne yake da shi a gidan shi wanda zai je ya sa shi yana amfani da shi. Hasali ma zaka zo ka sa wifi a gidanka, wani in ya samu code din wifi ɗinka zai rinka gayyato mutane, ana zawa a bayan gidanka ana zama ana yin wasu. So kun ga gwamnatin Nijar ta san cewa talakawa ba za su iya sayan shi ba, sai masu hali ne za su iya saya. Su kuma masu hali ko nawa aka kai tsadar mai gada ma za su iya sayan ta saboda suna da hali. So wannan ya nuna cewa talakawa ne ba a so su waye su gane me suke. Dan Allah jama'a, mu fito mu rinka faɗa wa gwamnati gaskiya in ta yi mana ba daidai ba, abin da ta yi mana daidai kuma mu gaya mata gaskiya. Kar da saboda muna son gwamnati idan mu ya rufe mu ki gane gaskiya, mu ki gane cewa gwamnati ta yi mana ba daidai ba akan abu kaza, sai mun yi magana a ce wai gun son kasa, mun son ta'addanci muke kawo. Kuma abu ne wannan wanda zai kawo ci gaban kasa, amma kuma ana tauye.
Tauye shi. Kowa ya san yanzu a duniyar da muke ciki, duk ƙasar da bata da intanet wallahi ba za ta taɓa ci gaba. Ko ƙasar Koriya ta Kudu da kuke ji ana cewa bata da intanet, mutanen da suke da kuɗi su ne suke hawa intanet, suna hawa yanar gizo, suna abin da suka ga dama suna yi. Kuma duk binciken su da suke akan kere-kere da makamai da wasu karatu karatun su da suke, suna yi ne a yanar gizo domin su binciko abubuwan da suke so su karanta. Su talakawa ne aka hana su yi saboda kar su waye su yi wa gwamnati bore. Wannan shine dalilin da yasa suka sa wannan dokar a ƙasar su. Amma har yanzu saboda rashin ƙarancin abubuwan da suke da su, har yanzu kun ƙasar su tana fama da talauci. Kuma in ba ku manta ba, 'yan ƙasar suna cikin wani hali kamar 'yan kaso. A wannan lokacin da muke ciki yanzu, aka ce an hana ka social media, an hana ka réseau, baka da réseau mai ƙarfi, baka da internet, so ina zaka je ka sa kanka? Wani mutumin ma ba shi da abokin fira, sai dai ya shiga internet ɗin nan ya yi kallo. Mutanen da suke bayyana ra'ayoyinsu kuma akan internet ba wasu masu yawa ba ne. Kawai in sun gane abin da ba daidai ba ne akan ƙasar su, su faɗi. Kuma bai kamata a ce dan mutum ya faɗi ra'ayin shi ba ma a kamo shi. In an kamo shi, kamo shi za a ce menene hujjar ka na faɗin haka? In har yana da hujja akan abin da ya faɗi, so a bar shi ya tafiya shi, tunda shi ma dan ƙasa ne, yana da damar ya faɗi ra'ayin shi, ba wai wani zaune tsaye zai tara ba. Kuma kowa ya san dama yanzu zaka buɗe YouTube ko ka buɗe TikTok, zaka kaso 30 na masu kallon ka ko kaso 70 na masu kallon ka ba daga Nijar suke, saboda kawai matsalar mai da muke cikin ta.
Wata sabuwa, in ji ɗan ƙasa. Ga wata doka nan daga ministan sadarwar mu mara imani, mara tausayin talaka, mai sanya ga talakan Nijar a walakanci, mai sanya tada fitina a Nijar, mara imani. Eh, duk sunan shi ne, tunda mun yi zanga-zanga kusan shekara guda baka shurare mu ba. Yanzu rahama ta shigo mutane, ku tsaya ku ji abin da ya ci. Dokar ARCEP na nufin idan ka sayi satellite don amfaninka a gida ko ofishi ko shago, ba laifi ba ne, za ka iya amfani da intanet ɗinka kai tsaye. Amma idan kana so raba intanet ga mutane ko wifi zone domin samun kuɗi, dole ne ka nemi izini daga ARCEP kafin ka fara. Duk wanda ya yi wannan kasuwancin ba tare da izini ba zai iya fuskantar hukunci mai tsanani, ɗaurin wata 3 zuwa shekara guda da tara daga miliyan 30 zuwa miliyan 60. Wannan kai ma ka san ka hudi ne. Eh mana, yanzu shekara guda muna zanga-zanga, wannan abin 'yan kasuwa suka shigo mu da shi rahama ne. In kai minista ne na albarka, ministan Nijar ne na matasa inda suke, dan ai duk masu mafi yawanci masu amfani da intanet matasa ne. In kai haka na yi dan su ne, to ai sauƙi ya zo. Ba ka yi ba, gashi wannan sauƙin ya zo, ba wanda zai hana mu amfani da wifi. Ko a shago na siye shi, alƙur'an sai na ba makwabci na. Ku ji ne da kyau. Kai in kai keta ka biya wa'annan mutanen, ni na fara, ni wallahi na fara da kurajewa. Allah mai na Nijar kuka ce ga yanda za a yi da shi, dole sai mun sha na Nijar kawai. Wanda ya shigo da man ruwa ruwa wannan mun shi dan kishin ƙasa man sai. Amma wannan internet ba wata ƙasa ba ce, mun san kuɗin mu wani wuri ne suke ta na daban. Ku bar makure talaka, ku koya mai ta'addanci. Ku diba Nepal jiya, ministan sadarwa me ya ce wa matasa? Yanzu yau ku diba a wani sakamako yake yanzu haka bai ƙasar shi. Kar ku koya mutane ta'addanci. Nijar ƙasa ce ta musulmai da tawakkali da tsoron Allah. Don haka ku yi haƙuri, ku zamna inda kuke na rashin tausayin talaka. Ministan sadarwa, tunda duk muguwar shawara mun san ku ke ba cani ita. Billahi lazi ku ke ba cani ita, ku ce eh, in an yi haka kaza da kaza za a samu kuɗi kaza. Miliyoyi suna shigowa Nijar shekara 2 yanzu mun rasa ma ina ne aka sa gaba. To duk laihin ku ne, ba mun ga laihin cani ba, tunda salon mulkin da ake yi duka irin wancan na baya ne na tarayya, mulkin rashin imani tarayya. Ko gyara ɗabi'unku. Wannan rahama ce ta zo mu, za mu sai wifi kuma za mu yi amfani da wifi. Kuma alƙur'an in na gani da huta a ciki, tunda jika 2 in ka sa ta rahama ce, sai ta yi maka kwana 10, kuma kai ma mutum ya yi 20 partage. Don haka sai mun yi wifi. In ana rage kuɗin mega a rage in baka.
Bari na zo na fayyace muku me wannan dokar take nufi ta ARCEP. Shin kuma me gwamnati suke son su yi ma talakawa a halin yanzu? Wannan dai dokar na nuni da cewa idan ka sa Starlink kana neman kuɗi da ita ba tare da izinin gwamnati ba, za a ci ka tarar miliyan 30 zuwa miliyan har 60, ko kuma ka yi kasan shekara 1 zuwa wata 6 ko kuma wata 3, ko kuma ka biya wannan tara. A halin yanzu kuma wannan za ya fara aiki ne. Shin duk faɗi tashi da talakawa suke yi wajen ganin an samo sauƙi ɓangaren internet connection a Niger ya zama a banza, duba da cewa yanzu tunda Starlink ya fara, 'yan kasuwa Airtel, Orange, Moov ba su samun kuɗi.
Shi yasa na san suka biyo gwamnati da wannan. Ranar 3 ga watan nan da za mu shiga na Oktoba, ranar nan wannan doka za ta fara aiki a Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kundin su ya ƙara da cewa kundi na 57 shine ya raɗa wannan abu. Ga masu amfani da Starlink, za mu fayyace muku ɗaya bayan ɗaya. Idan ni da kai muka sai Starlink a gida, na gida ne wannan, shi ba ruwan shi da gwamnati. Amma idan 'yan kasuwa ne suka sai Starlink, kamar ni na sai Starlink ina rarraba mutane dala 20 20 suna bani. Mu fa a Maraɗi, in ka ba dala 20 deux jours za ka yi. Maimakon ka je Airtel su baka 100 méga ko kuma dai 100 méga take yanke ta ƙare. Amma Starlink 2 jours za ka yi da 100 francs. Starlink ya koma kamar wake da shinkafa ko awara a Maraɗi. Idan kuma kana son ka sayo Starlink kana saidawa kana rarraba, to wannan dole ne sai ka tambayi izinin gwamnati a halin yanzu, kamar yadda rahotanni suka bayyana na RCF, ko kuma ka sha ɗauri na wata 3 ko wata 6 ko kuma shekara guda, ko kuma ka biya tarar miliyan 30 ko kuma miliyan 50 saboda ka sai Starlink kin jika 600, amma sai a cika taron miliyan 50. Haba gwamnati, haba gwamnati, why, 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 why? Nan mutane suka fito suna fafutuka na cewa a kawo musu sauƙi wajen abin ga'in. To ashe akwai wasu masu kishin ƙasa da suka gano hanyar Starlink in nan ana samu kuma suna taimakon talaka, suka fiddo da wagga hanya ta yin Starlink. Yanzu kuma kuɗin shigar gwamnati na haraji da suke ma 'yan kamfaninnika, su kamfanin sun ce yanzu ba sa samun kuɗi fiye ga da. To a halin yanzu kuma shine gwamnatin su kamfanin suka kai ƙaran Starlink cewa wannan Starlink shine ummul aba'isin da yasa ba su samun waɗannan kuɗaɗen. To shi yasa sai gwamnati, a tunanin mu fa, ba gwamnati ya faɗa kuma ba 'yan kamfani suka faɗa ba, mu ne muka faɗa. Sai gwamnati yake tunanin cewa okay, to bari yanzu a ja musu kunne da farko, in ba a ja musu kunne ba sai a ɗora kama su suna yin wata 3 ko su biya miliyan 50.
Abdul Najib, na rantse da Allah, gwamnati mu in ta ce ta yi mana haka, wallahi mu ba ta yi mana adalci ba mu talakawa. Wallahi nan muka huto muna ta baban bakin mu, muna ta baban bakin mu, muna ce gwamnati ta gyara muna, ta gyara muna, ta yi ma Airtel Zamani Moov magana, a kawo muna sauƙi, a kawo muna sauƙi internet ɗin nan. Ba ta ya ba, ba ta ya ba. Yanzu talaka cikin mu an samu talaka masu ɗan ƙarhi sun samu sun hido wifi Star mi inga linga inga da aka ca sun kawo muna, sun sa muna mai sauƙi. Talaka da dala shi 20, dala shi 40 ya taya ba da, yana iya ya connecté toute une journée, ha, toute une journée. Magana wancan lokaci ba ta yi magana ba, yanzu talaka ya kawo mana wanga abu sauƙi. Cikin mu ma an samu masu zuciya sun yi wanga don su tallafa ma 'yan uwansu. Ha, a ce gwamnati ta to ta yi magana ta ce sai ya biya, sai ya mine ne, wallahi mu ba ta yi mana adalci ba. Wallahi wagga dai gwamnati da ta yi wanga magana, wanga abun mai aza wifi, mai aza wanga, sai ya ba da kuɗi, ya zo akwai wani abun da ya kamata ya respecte sannan shaza. Wallahi mu ba a mana adalci ba. Kuɗin ga kuma ba masu ɗumbin yawa, wai an iske kayan installation shi baka bi doka ba, masu ɗumbin yawa akan azab talaka. Wallahi mu gaskiya ba ku muna adalci ba. Za mu haɗi wallahi, déjà ni na haɗi, na ce wallahi, wallahi, wallahi duniya gaba ɗaya ta ɗebe daɗi, ta ɗebe duk inda mun ka ga lalle za a cutar talaka, na rantse da Allah sai na yi magana. Ni dai kan je vais parler, je vais parler. Wallahi ba ku muna adalci ba, ba ku muna adalci ba. Nan muka zo muka ta zube miyon bakin mu biskan Airtel, Orange, Moov, har cewa ni na ina ɗaya daga cikin wanda na ce ina cewa État ya kamata ta dibi halin da muke ciki, mu masu aiki da internet, a diba a gyara muna harkar Sahelcom ɗin nan. Kowane gari a ce a sa muna réseau na Sahelcom, a kawo muna wanga fisoshi da carte masu isa kowane gari. Ha, gwamnati ba ta yi wannan ba. Yanzu dan wanga abun da an ka samu cikin mu masu ƙarhi, masu ƙarhi, me yake da suna, na talaka masu ɗan ƙarhi sun samu, sun zo muna da wagga méthode, a ce wai kuma kaza da kaza. Gaskiya mu ta diba, ta diba ta yi mana adalci. Wannan kuɗin in a bar shi ko kuma in rage ya za ta yi, ta diba ta gani wanda za ta yi ta rage fi sabilillah, ta maido shi a ba prix. Gashi sai ka sayi Starlink inga abun ga na wifi, komai sai ka sayi, kuma ka zo kai installan shi, ha, ka zo kai installan shi kuma ka ba ma gwamnati kuɗi. Fi sabilillah a zamna ai magana, wallahi tsa ai magana. Mu dai wanga ba ta yi mana ba, wallahi ba ta yi mana ba.